Tashar Kannywood Pro TV, tashar Kannywood zalla. Wani lauya ya shigar da ƙarar Ado Gwanja. Wata budurwa ta rasa wayarta a yayin da take rikodin ɗin waƙar Chester Ado Gwanja za ta ɗora a TikTok. A wannan makon da muke ciki ne muka kawo muku cewa wannan shahararren mawaƙin Kannywood ɗin, wato Ado Gwanja, zai saki sabuwar waƙarsa mai taken Chess bayan da ya saki wannan waƙar da aka dinga yayi, wato War. A yayin da aka fuskanci cewa idan har ya saki bidiyon wannan waƙa, to ba za a fuskanci matsala a wajen tarbiyya da kuma 'yan mata, a yayin da ga yadda 'yan mata suke ta bibiyar wannan waƙa, suke yin iskanci ko in ce lalata a social media saboda yayin da suke bin waƙar wannan shahararren mawaƙi, wato Asosa. Hakan ce ta sa wani shahararren lauya a nan jihar Kano ya ba da kwana 3 wa hukumar Hisba idan bata kamo Ado Gwanja ta hukunta shi kuma ta dakatar da shi a bisa abubuwan da yake aikatawa na wato waɗannan waƙoƙi da suke sa mata suke aikata wato rawar batsa a YouTube da TikTok da sauran social media. A gefe guda kuma wata budurwa ta rasa wayarta a yayin da ta gama tuɓewa, ta gama shiryawa za ta ɗauki bidiyon waƙar Asosa ta Ado Isa Gwanja, sai aka samu sa'a cewa yayanta ya zo shigowa wannan ɗaki, kawai sai ya kama ta tana ɗaukar wannan bidiyo. A yayin da ya karɓe wayarta ya fasa mata waya, ita ma ta ce ba za ta bar Ado Gwanja haka ba. Tashar Kannywood Pro TV tana ƙara jinjina a gare ku masoya da masu sauraro akan irin haɗin kan da kuke ba mu da irin cooperation da kuke ba mu. Muna ƙara kira daga subscribers ɗinmu da kuma viewers ɗinmu cewa da kada su manta da danna mana like da subscribe da yi mana comment koya yake akan program ɗinmu don ci gaba da kawo muku labarai da ɗumi su akan lokaci.